Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ci gaba da tumbatsa da yin kane a harkokin siyasar ƙasar nan. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin alkali Emeka Nwite ta amince da ba da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da iyalansa kan kuɗi naira miliyan 500 da kuma mutum biyu da za su tsaya musu. Mun leƙa ƙasar waje kuma, za ku ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Donald Trump tare da manyan jami'an gwamnatinsa na tattauna hanyoyi daban-daban da Amurka za ta iya mallakar yankin Greenland. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Ibrahim Shaibu. In da za ku cikakkun labaran. Barkamu da dawowa, ga kuma cikakkun labaran. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ci gaba da tumbatsa da yin kane-kane a harkokin siyasar ƙasar. Manya da ƙananan 'yan siyasa, daga gwamnoni zuwa sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jihohi ma duka na jami'an adawa, na ta tururuwa komawa cikinta. Lamarin da ya kai ga wasu 'yan siyasa ke fargaba cewa ƙasar nan na ƙoƙarin komawa tsarin jam'iyya guda. Sai dai wasu sun nuna cewa duk ƙarfin da APC take da shi a yanzu, a baya PDP ma ta samu irin shi, ta tumbatsa kafin ta fara fashewa har ta kai matsayin da take a yanzu da rashin tabbas. Duk da cewa PDP za ta zo ta biyu a babban zaɓen ƙasar na 2003, amma zuwa yanzu ta yi asarar wasu daga cikin jigoginta, kamar da takarar shugaban ƙasanta Alhaji Abubakar Abubakar da wanda ya mara mai baya a takarar, Ifeanyi Okowa, inda suka sauya sheka. Al'amarin da ya sa wasu ke kokanta ƙarfin da tumbatsar manyan jam'iyyun guda biyu da suka yi kane-kane a siyasar Najeriya tun bayan komawar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin alƙali Emeka Nwite ta amince da bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da iyalinsa kan kuɗi naira miliyan 500 da kuma mutum biyu da za su tsaya musu. A cewar alƙalin, mutanen da za su tsaya musu sai sun kasance suna da filaye a yankunan Asokoro da Maitama ko Gwarinpa, sannan kuma sai sun mika dukkan takardun filayensu ga kotu. Kwanakin baya ne dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 akan Malami da iyalansa masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar ƙaddarori da su ta haura naira biliyan 8.7, wanda ya kai ga tsare su a gidan yari Kuje da ke Abuja. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fito da sanarwar gargaɗi ga al'ummar Najeriya dangane da wani shafin intanet na bogi da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke ikirarin cewa shine shafin ɗaukar ma'aikatan wucin gadi hukumar na shekara 2026. INEC ta bayyana cewa shafin ba shi da wata alaƙa da hukumar, tare da jaddada cewa dukkan bayanai da ƙididdiga ko takardun neman aiki da ke cikinsa ƙarya ne kuma an ƙirƙiro su ne domin yaudarar jama'a. Hukumar ta ce tana gudanar da ɗaukar ma'aikata ne kawai ta shafinta na hukuma mai suna INEC Press. Hukumar ta shawarci masu neman aikin da su riƙa tantance sahihancin duk wani bayani ta shafuffukanta da kuma su guji shafuffukan da ba su dace ba, tare da kaucewa bayar da bayanan sirri kamar su BVN da takardun bayanan mutum ko bayanan asusun bankinsa. Hukumar ta kuma buƙaci duk wanda ya rajista a shafin ta bogi da ya dakatar nan take, ya sake nema ta hanyoyin da INEC ta amince da su. Rundunar sojojin Najeriya ta sanar da cewa dakarunta na Operation Fansan Yamma sun samu nasarar ceto mutum shida da aka sace a yankin Kajuru da Kujama na jihar Kaduna. A cewar sanarwar da rundunar ta fitar a shafinta na X, sojojin sun gudanar da aikin ceton ne a watan Janairu 2026 a matsayin wani ɓangare na manyan jerin ayyukan tsaro da aka tsara a yankunan Cikun, Kajuru, Kaciya da Kagarko, suke har da iyakokin alamomin da ke kusa da iyakar Kauru.
Sanarwar ta ce aikin na mayar da hankali ne kan takaita ayyukan 'yan bindiga da masu aikata laifuka a yankunan. Rundunar ta ce bayan samun kiran gaggawa kan motsin 'yan bindiga a kusa da tsaunukan Kaso, sojojin da ke gudanar da aikin shafe fage a yankin Kujeni suka hanzarta zuwa wurin. Da isar su, sojojin suka yi arbatu da 'yan bindiga, wanda ya tilasta musu tserewa cikin daji, inda dakarun suka bi sawunan su nan take har suka samu nasarar kuɓutar da mutane shida da aka sace. Rundunar ta ce an miƙa mutanen da aka ceto ga wakilan ƙaramar hukumar Kajuru da majalisar masarautar Kajuru domin mai da su hannun iyalansu. Tsohon ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya musanta rahotanni da ke cewa yana shirin sauya sheka daga jam'iyyarsa ta APC mai mulki zuwa jam'iyyar hamayya ta ADC. A wata sanarwa da tsohon ministan ya sanya wa hannu da kansa, ya ce wannan zancen labarin kanzon kurege ne, kuma wani yunkuri ne kawai na ɓata masa suna da kuma ƙasar harkar siyasarsa. Wani hadimin tsohon ministan, Kwamrar Abu Malami, ya ce wannan labari ya ba su mamaki ƙwarai, yana mai cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin wannan magana. Ya kuma nuna cewa ba yadda za a yi mutum ya gina gidansa da kansa kuma ya fita daga cikinsa da don ko akwai bambanci a cikin gidan. Ya ƙara da cewa su ne masu wuƙa da nama, kuma in an samu bambanci a daidaita bambanci tsakanin 'yan cikin gida ne. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Neja ta ƙwace tare da ɗauke wani makaman bam da aka gani a dajin Zugurma da ke ƙaramar hukumar Mashegu. Shugaban ƙaramar hukumar Mashegu, Umar Igawa, ya ce bayan samun kiran waya daga ƙauyen Zugurma cewa an ga wani abu mai kama da bam, ya kira DPO na wannan yanki, inda ya tura jami'an tsaro domin su duba gaskiyar al'amarin. Bayan da suka isa wurin, sun tabbatar da cewa bam ne mai girma guda ɗaya. A baya bayan nan an samu rahotanni daga wasu ƙauyuka a arewacin Najeriya kan yadda al'umma suke tsintar abubuwan fashewa bayan wani hari da Amurka ta kai a watan Disamba kan wani yanki mai fama da ayyukan ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Sai dai shugaban ƙaramar hukumar ya ce a zuwa yanzu ba su da tabbas kan ko wannan ban da aka tsinta na daga cikin waɗanda Amurka ta yi amfani da su wajen kai harin a ranar 27 ga watan Disamban bana. Ya ce jami'an tsaro sun ɗauki bam ɗin kuma suna kan bincike, saboda haka su ne za su tabbatar da irin bam ɗin da aka gani ne a Sokoto ko Kwara wanda Amurka ta yi amfani da su ne ko a'a. Niger dai na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da ayyukan 'yan bindiga waɗanda ke kai hare-hare kan ƙauyuka, suna kashewa da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Olugbemisola Titiola Odusote a matsayin sabuwar Darakta Janar ta makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya, wato Nigerian Law School. Wannan naɗi ya sanya Dr. Olusote ta zama mace ta farko da za ta jagoranci makarantar tun bayan kafa ta a shekarar 1962. Wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce naɗin zai fara aiki daga ranar 10 ga watan Janairu 2026 na tsawon shekaru 4. Dr. Odusote mai shekaru 54 a halin yanzu ita ce mataimakiyar shugaban rashin makarantar horon lauyoyi da ke jihar Legas. Sanarwa ta ƙara da cewa za ta gaji Farfesa Isa Hayatu Ciroma, shugaban makarantar mai barin gado, wanda wa'adinsa zai ƙare a ranar 9 ga watan Janairu 2026 bayan shafe shekara 8 yana jagorancin makarantar. A cikin 'yan kwanakin nan, siyasar Najeriya ta sake ɗaukar sabon salo bayan barkewar takaddama tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da manyan shugabannin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC na kallon yadda Wike, wanda ba cikakken ɗan jam'iyya ba ne amma ke riƙe da mukamai a ƙarƙashin gwamnatinta, ke yin katsalandan a harkokin jam'iyyar, musamman a matakin jihohi, a matsayin barazana ga tsarin jam'iyya da ikonta da ke cikin na cikin gida. Wannan lamari ya haifar da muhawara mai zafi a tsakanin 'yan siyasa da masu sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya. Kowane matsayin jam'iyyar APC suka ɗauka kan wannan batu na katsalandan da yake wusan ke yi wa jami'arsu wani abu ne da masu bibiyar siyasar Najeriya ke jira su gani.
Idan mun leƙa ƙasashen Turai kuma, za ku ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Donald Trump tare da manyan jami'an gwamnatinsa na tattauna hanyoyi daban-daban da Amurka za ta yi iya mallakar garken yankin Greenland. Fadar ta bayyana cewa amfani da ƙarfin soji na daga cikin hanyoyi da suke dubawa. Mai magana da yawun shugaba Trump, Karoline Leavitt, ta ce shugaban ya fito ƙarara cewa wannan mataki na da nasaba da taron ƙasa, yana mai cewa zai taimaka wajen kange maƙiyan Amurka a yankin. A nasa ɓangaren, Firayim Ministan yankin ya yi maraba da sanarwa haɗin gwiwa da shugabannin Turai suka fitar, wadda ta jaddada aniyar kore dukkanin duniya da yancin cin gashin kan na Greenland wanda ke ƙarƙashin ƙasar Denmark. A wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ce hukumomin riƙon ƙwarya na Venezuela za su riƙa ba wa Amurka gangan mai tsakanin miliyan 30 zuwa miliyan 50 na abin da ya kira man da aka sanya wa takunkumi. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce za a riƙa sayar da man ne a farashin kasuwa, sannan kuma shi zai sarrafa kuɗin, inda ya ce kuɗin zai amfani al'ummar Venezuela tare da kuma da Amurka. Hukumomin Venezuela dai ba su tabbatar da wannan shiri ba. Tun da farko, shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela, Delcy Rodriguez, ta ce babu wani ɗan ƙasar waje da ke mulkin ƙasarta. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yaba da matsayar da ƙawayen ƙasarsa suka cima a tare da aka gudanar a Paris, a yayin da ake ƙoƙarin samar da daftarin shawarwari na bai ɗaya da Amurka za ta gabatar wa Rasha. Zelensky ya ce wannan ci gaba na nuna yadda Turai da gamayyar masu aniya ke aiki tare domin tabbatar da tsaron Ukraine, ko da za a cima yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Wakilin musamman na shugaba Trump, Steve Witkoff, ya bayyana goyon bayansa ga matakan, yana mai cewa an tsara su ne domin hana duk wani sabon hari ko ƙoƙarin tashin hankali a Ukraine. A cewar bayanan yarjejeniyar, Faransa da Birtaniya sun amince sun sanya hannu kan alkawarin tura dakaru a matsayin ƙoƙarinsu na sojojin taron dangi na ƙasashe bayan dakatar da yaƙin. Sai dai har yanzu akwai muhimman batutuwa da ba kammala tattauna a kansu ba, yayin da a baya Rasha ta yi watsi da wasu daga cikin shawarwarin, ciki har da batun tura sojojin ƙungiyar NATO zuwa Ukraine. Jama'a, ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mu kakkare ga kanunsu. Kun cewa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ci gaba da tumbatsa da yin kane-kane a harkokin siyasar ƙasar. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin alkali Emeka Nwite ta amince da bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami da iyalansa kan kuɗi naira miliyan 500 da kuma mutum biyu da za su tsaya musu. Da muka leƙa ƙasar waje kuma, kun ji cewa fadar gwamnatin Amurka ta ce shugaba Donald Trump tare da manyan jami'an gwamnatinsa na tattauna hanyoyi daban-daban da Amurka za ta iya mallakar yankin Greenland. To jama'a, ƙarshen labaran kenan. Suna na Ibrahim Shu'aibu, da fatan mu kwana lafiya.